بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan tara, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 44 a cikin karatunmu na littafin Riyadus Salihin da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na sabuwar Jami'ar Bayero, Kano, Nigeria. Idan yan uwa za su iya tunawa, mun tsaya ne a hadisi na 60 a cikin littafin Babul Muraqaba, hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hadisin da Jibril ya zo yake tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ɗora kan hadisi na gaba a babul muraqaba ɗin, bibiyar aiki da tuna cewa Allah yana kallon ka a cikin duk abin da kake yi, don ka ƙara kusanci da Allah kuma ka ji tsoron Allah, ka sani Allah zai tambaye ka akan duk abin da ka aikata. Abizar Ghifari shine Jundub ibn Junada, shine mai riwayar hadisi na 61, da Abi Abdurrahman Mu'az bin Jabal radiyallahu anhuma, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hadisin Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Manzo Allah ya ce ka ji tsoron Allah a duk inda kake, kai bawan Allah. Abinda ake nufi da jin tsoron Allah shine ij'al bainaka wa baina iqabillahi wiqaya. Ij'al bainaka iqabillahi wa suqutillahi wa bughdillahi wiqaya. Takawa kenan. Ka sanya tsakaninka da fushin Allah, ka sanya tsakaninka da azabar Allah da uƙubar Allah. Kada Allah ya maka uquba ta hanyar yi wa kanka kariya, shine ka ji tsoronsa. Dan duk wanda bai ji tsoron Allah ba ya aikata abin da ya ga dama, to shi ma kuma Allah zai abin da ya ga dama da shi. Haisu ma kunta, ko ina kake, kuma a fili ne ko a bayyane, fi sirri wal alan, ko ka keɓanta ko kana tare da wasu, kawai ka ji tsoron Allah. Kar ka taɓa tsammani akwai wani wurin da kake rayuwa Allah baya zuwa wurin, kar ka yaudari kanka. Kar ka taɓa tsammanin akwai wani aiki da zaka aikata Allah baya kallon ka, kar ka yaudari kanka. Kuma kar ka taɓa tsammani akwai abin da zaka yi Allah bai tambaye ka ba. Kalmar atbi ana nufin alhiq, ka riskar da. Idan kai mummunan aiki to kai ƙoƙari ka nemo kyawawan aiki ka yi don ka shafe wannan mummunan aiki, shine tamhuha. Wa khaliqin nasa, kai wa mutane mu'amala bi khuluqin hasan, da hali mai kyau. Kai musu mu'amala, ka cakuɗa da mutane, ka zama kana da good relationship da mutane, kana da kyakkyawan zamantakewa da mutane, kana kyautatawa al'ummar da kake tarayya da su. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene abin da yake gaggawan shigar da mutane gidan aljanna, yace khuluqun hasan, kyakkyawan hali. In kana so ka shiga aljanna da wuri to ka zama kana da hali mai kyau, ɗabi'a mai kyau. Kar ka zama kullum ana zargin ka, ana zagin ka, ana sukan ka, ana cewa baka da daɗin mu'amala, mutum ne mai wahalar sha'ani.
Karka yadda ka zama irin waɗannan mutane. Hadisi yana karantar da mu abubuwa kamar haka. Yana da kyau musulmi ya yi wa ɗan uwansa musulmi wasiya, kuma ya tunatar da shi ubangijinsa, ya tunatar da shi Allah, ya tunatar da shi kansa. Yin wasiya da gaskiya, yin wasiya da haƙuri, yin wasiya da rahama, wannan alƙawari ne Islami, wato alƙawari ne na musulunci, kuma Allah ya riƙe shi da shi da manzon Allah akan muminai, cewa lalle muminai sun yadda za su yi wannan, kamar yadda ya zo a cikin wal asr, innal insana lafi khusr lallazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koya wa sahabbansa daidai da mubaya'a da za su yi masa, cappa da za su yi masa, lalle su masa mubaya'a akan nasiha wa dukkan musulmi, shine in dan uwanka yi ba daidai ba ka faɗakar da shi. Sun yi masa mubaya'a akan tsaye da sallah. Jarir ibn Abdullahi al-Bajali yake cewa baya'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala iqamis salah, nayi wa manzon Allah mubaya'a akan tsaye da sallah wa ita'iz zakka, kuma nayi mai mubaya'a nace zan bayar da zakka, wa nus li kulli muslimin, kuma zan yi nasiha wa dukkan musulmi. Ita nasiha, wato duk inda ka ji nasiha to ana yin ta ne don addini. Ita nasiha ana yin ta ne don addini, kuma nasiha tana sa a samu tarabut, haɗuwar juna da haɗuwar kai. Nasiha ita ce take sa mutane su ji kamar ɗaya suke. Nasiha shine yake isharin bi wahdatil hadaf, yana nuna aim ɗinku ɗaya ne, manufar ku ɗaya ne, wal ghaya ita take tabbatar da ƴan uwantaka. Hadisi yana nuna mana yana da kyau bawa ya kula da ubangijinsa a duk inda yake, ko kana tafiya kai ɗaya ko biyu, ko a cikin mutane ko a ɓoye, kawai ka zama kana tuna Allah a duk inda kake, ka ɗauka Allah yana kallon ka kuma yana jin ka. Shine muraƙaba ɗin. Yana cikin kyakkyawan hali da malamai suka faɗa da aka ce ka yi wa mutane shine wato sakin fuska, shine talaqatul wajhi. Ana so musulmi ya zama mai sakin fuska, kai ya zama mai turbane fuska. Kafful adha, ya zama mai kame dukkan cutarwa, duk cutarwa da za a yi maka ka kame. Ka yi duk abu na kyautatawa wa mutane, kuma ka yi wa mutane mu'amala da irin abin da kai kake so a yi maka mu'amala. Yanzu ni ina so ka mutunta ni, to ya kamata ni ma na mutunta ka. Ni ina so ka sake mun fuska, to ni ma ya kamata in sake wani fuska. Ni ina ganin ina da mutunci, to ya kamata ni ma na kare mutuncin wani. Shine amilin nas, kai wa mutane mu'amala bi misli ma tuhibbu an yu'amiluka, da irin abin da kake so su yi maka mu'amala. Babu wani damuwa a ciki. Ba ka son wulaƙanci to ka daina wulaƙanta mutane. Ba ka so a zage ka to kaka zage wani. Ba ka so a rena ka, kai ma kaka rena wani. Ba ka so a tozarta ka to kaka tozarta wani. Malam, ko ɗanka ne da ka haifa, ka tsare mai girmansa da darajarsa. Ɗanka ƙarewa dai wanda yake ƙarƙashin ka kenan. Amma kana maltreating ɗinsa, kana wulakanta shi, ɗanka ne saboda ɗanka ne kana tozarta shi, ba zai ji daɗin mu'amala da kai ba. Zai ga ka tsane shi ne. Ita fa kyakkyawan mu'amala daidai da dabba tana so a mata kyakkyawan mu'amala. Dabba. Haka mata da suke zaune da mazajensu su yi ta haƙuri da su, su yi musu mu'amala mai kyau, ko ba komai wahalar da suke yi nemo gobe kawo. Duk wanda za a ce yau ya bayar gobe ya bayar, yau ya bayar gobe ya bayar, gaskiya sai an yi haƙuri da shi don zai iya fusata.
Kullum shi zai bayar, ya ba wa yara, ya ba wa manya, ya ba wa uwar, ya bayar da safe, ya bayar da rana, ya bayar da daddare, gobe ma ya bayar. Ba za a tausaya masa ba, jibi ma a ce bayar. Idan kun ga yayi fushi, ku yi masa uzuri saboda rayuwa. A yi musu mu'amala ta girmamawa da mutuntawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya haɗa mai kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai, shi ya fifici kowa a duniya gaba ɗaya. Wannan hadisin wasiya ce mai girma da wasu gamammun kalmomi, jawami'ul kalim, da manzon Allah yake da shi, Allah ya bashi, ya haɗa wa sahabinsa Mu'azu ɗan Jabal dukkan hakkoki na wajibi a kansa, kuma ya bayyana masa hanyar da zai samu shiga a wajen 'yan uwansa muminai masu imani. Akwai hakkoki na dole akan bawa, shine hakkin Allah ɗaya, hakkin kanka kai biyu, hakkin bayin Allah uku. Hakkokin Allah akan bayinsa shine su ji tsoron sa, su bauta masa shi kaɗai, ka haɗa shi da kowa. Wannan hakkin Allah ne akan ka ji tsoronsa kuma ka bauta mai shi shi kaɗai. To me hakkin kai kanka a kanka? Shine ka tsarkake kanka, kakka bari kanka ko ranka yayi datti, dattin da zai sa ka sabbaba wa ranka shiga wuta, Allah ya ƙone ka. Sannan ka ɗora kanka akan wato abu na ƙwarai, ta yanda a kiyama ba za ka sabbaba wa kanka shiga wuta ba. Bayi kuma hakkinsu a kanka shine kai mu'amala da su da kyakkyawan mu'amala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni da a ji tsoron Allah a fili ko a bayyane. Wannan shine alkhashiya. Duk wanda ya yadda ya aminta Allah yana kallonsa ko yana ɓoye ne, to za ga yana tsoron Allah. Duk wanda ya yadda Allah yana kallonsa a zahiri, to za ka ga in ya zo ibada yana tuno ga Allah yana kallonsa, ko duk abin da zai yana tuna Allah. Kuma wannan zai wajabta masa ya bar sabon Allah Tabaraka wa ta'ala a ɓoye ko a bayyane. Kuma hadisin ya yi maka umarni da ka aikata abin da zai share maka zunubanka, shine jin tsoron Allah ɗin da kuma kyakkyawan mu'amala. Hadisi na gaba, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: kuntu khalfa an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawman fa qala: ya gulam, inni uallimuka kalimat, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa fi riwayati ghayri at-Tirmidhi: ihfazillah tajidhu amamak, ta'arraf ila Allah fi ar-rakha'i ya'rifka fi ash-shidda, واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع الأسر يسرا. Wannan hadisi ne sahihi ingantacce, kuma malamai sun yi bayani dangane da hukunce-hukuncensa da yake ciki kamar haka. Ibn Abbas ya ce ina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya yarda da shi, wata rana sai ce ya gulam, ya ce da shi ya kai yaro, saboda shi asabiyu ne. Idan an ce gulam a larabci, tun daga lokacin da aka yaye yaro, daga shekarar da aka yaye yaro har zuwa lokacin da zai balaga, shine gulam, shine kuma sabiyu. Kenan yaron da yake tsakanin yaye da balaga ana ce da shi sabiyu, ana ce da shi gulamu.
To kenan lokacin da annabi yake gaya masa wannan yana yaro ne. Ya ce zan karantar da kai wasu kalmomi in sanar da kai ga su kamar haka. Wannan kalmomi ɗin kaɗan ne don ka samu sauƙin haddacewa, ba za ka wahala ba. Ihfazillah, ka kiyaye Allah. Abin da ake nufi da kiyayar Allah, ka kiyaye addinin Allah, ka lazimci takawar Allah, ka lazimci shari'ar Allah, ka nisanci duk abin da Allah baya so, shine ma'anar ihfazillah. Ishtanib ma la yardahu, ka kiyaye addinin Allah. Malamai suka ce kiyaye addinin Allah martaba biyu ne. Kamar ya kiyaye addinin Allah? Kiyaye dokokin Allah, kiyaye hakkokin Allah, kiyaye umarnin Allah, kiyaye hanin Allah, kiyaye salloli, kiyaye imani, kiyaye alwala da lazimtan zama da alwala. Duk wannan yana cikin ihfazillah. Kaga duk wannan gaba ɗaya abubuwan da suke nuna maka kana da muraqaba, kana kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka kiyaye Allah. Kaga wannan yana nuna mana muhimmancin yi wa yaro ƙarami ma da'awa, tunda ai gulam ya ce kenan ko yaro ƙarami ma za a yi mai wa'azi a ce ya kiyaye Allah, ya bi addinin Allah, ya kula da shari'ar Allah. Sannan ya ce da shi ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye Ubangiji tabaraka ta'ala za ka same shi tare da kai. In an ce tujahak ana nufin Allahu ma'aka fi kulli ahwalik, Allah yana tare da kai a cikin dukkan halinka, yana kewaye da kai, shine tujahak, kuma yana taimakonka, shine tujahak, kuma yana tsare ka, yana tare da kai, yana taimakonka, yana agaza ma. Wannan shine alma'iyyatul khassa allati taqtadi an-nasr wat-ta'yid wal-hifza wal-ri'aya wal-i'ana. Wani keɓantaccen kasancewar da bawa zai yi da Allah kenan tabaraka wa ta'ala. Kenan duk wanda ya kiyaye Allah, yayi wancan abin da na faɗa, ya kiyaye addinin Allah, ya kiyaye shari'ar Allah, to yana tare da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, yana tare da agajin Allah Tabaraka wa ta'ala, yana kuma tare da tallafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shikenan, kana so ka zama kusa da Allah, kiyaye addinin Allah. Menene kiyaye addinin Allah? Shine abin da aka gaya maka gashi. Sannan idan zaka tambaya, in dai zaka yi tambaya, ma'ana in zaka nema taimako a wajen Allah, ko in zaka nemi taimako, to ka nema a wajen Allah. Idan Allah ya kiyaye ka, ka kiyaye shi ne sai ya kiyaye ka. To idan ku yi kiyaye ka, to ka samu tallafinsa da agajinsa. To yaya Allah yake kiyaye bawa? Kiyaye wanda Allah yake wa bawa, Allah ya ba mu kiyayewarsa. To Allah sai kaga ya kiyaye maka amfanin duniyarka, almasalihid duniyawiyya, ya kiyaye maka lafiyarka, ya kiyaye maka gangan jikinka, ya kiyaye maka ‘ya'yanka, ya kiyaye maka dukiyarka, ya kiyaye maka iyalinka, uwa uba, ya kiyaye maka imaninka, ba za ka mutu ba sai kana mai imani. To wannan shine in a ce ai Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah yakan kiyaye bawa a cikin addininsa da imaninsa. Allah yakan kiyaye mutum daga ashubuhatil mudilla, duk wani shubha da zai halakar da kai, abin da zai halakar da kai, a ɗora ka akan wani abu sunan addini ne amma kuma ɓata ne. Yanzu kamar mutum da zai zo da sunan addini amma yana zagin Allah, Kuma wai addini yake, ko kuma a ce mai sunan addini ne amma an ba shi wani abu da ya fifita annabi akan abun, amma na fifita abun akan annabi. Kaga wannan bata ne. Ko aka nuna masa darajar wani a duniya sama da darajar Allah, sama da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To idan Allah ya kiyaye maka addinin ka, ba za ka fada irin wannan ba, kuma zai kiyaye ka daga ash-shahawatul muharrama, abubuwa na sha'awa na haram. Za ga ana sha'awar haram amma kai kana tsoron haram. To Allah ya kiyaye ka kenan. Baka son zina, baka sha'awar zina. In ma ka yi da ka tuna sai ka ji jana sani da ciwo. To Allah ya kiyaye ka kenan. Duk abin da na saban Allah ne da ka gan shi ka ga ba za ka iya yi ba, ka fi tsoron Allah akan ka aikata wannan abu. To wannan ka samu kulawar Allah akan ka kenan. Kenan za ka iya samun mutum guda biyu, ɗaya akwai kulawar Allah a tattare da shi, ɗaya kuma babu kulawar Allah a tattare da shi. Irin wannan kulawa ta kulawa ta addini, ta kulawa ta ihata. Wannan yana nuna mana ashe akwai riba ƙwarai da gaske idan mutum ya samu kulawar Ubangiji. Shi yasa malamai suka ce a ta addu'a, Allahumma hafazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Ya Allah, ka kiyaye mu da abin da kake kiyaye bayinka salihai. Dan haka idan zaka tambaya, ka tambayi Allah. Yanzu hadisin ya nuna mana ba a roƙon kowa sai Allah. Mutane, kar ku ɓata lokacinku, kar ku yaudari kanku. Wallahi ba wanda ya isa ya baku in ba Allah ba. Duk wanda ya baku, rabonku ne Allah ya bashi ya baku. Allah, kaga arziki da kake gani, wallahi dan adam bai isa ya azurta ka ba. Kuma duk abin da kaga kana ci, damar rabonka ne. Allah ya kaddara zaka zo duniya zaka ci wannan abu. Duk abin da ka saka, daman tun fil azal naka ne. Ba wani wanda yake da hannu akan yi maka wannan. Na'am, ɗan adam yana iya maka hanya ka samu aiki. Allah ne ya rubuta rabonka, shi Allah ne ya fara baka. Don haka sai yasa sai ka bi ta hannunsa ya sama maka aiki. Ba shi ne ya azurta ka ba, Allah ne maka. In baya nan ma za ka samu aikin mai. Da haka kar wani ya taɓa da'awar wai shi yake kula da ɗan adam. Kana cikin talauci mun azurta ka, ƙarya kake yi wallahi. Kai baka azurta wani, baka da tauhidi, baka da aƙida. Kana cikin matsi mu muka wadata ka. A'a, Allah ne yake wadata ɗan adam. Sai dai kai wataƙila arzikin wane ɗin ya biyo ta hannunka, ka yi masa gori a wannan, amma ba kai kake azurtawa. Ko uba bai isa ya ce shi azurta ɗa ba. Me yasa uban yake talaucewa ɗan ya fi shi kuɗi? Me yasa ɗa yake samun mulki uba ya zama talakansa? Ashe Allah ne yake bayarwa, kai kawai sababi ne. Amma waye ne asali mai bayarwa? Shine Allah. Shi yasa annabi ya ce in za ka roƙa kawai ka roƙi Allah. Duk wanda yake zuwa yana kiran wani ba Allah ba, yana ɓata kansa lokaci ne. Duk abin da ba wanda yake bayar da shi sai Allah, to ba ka roƙi kowa ba sai Allah. Akwai 'yan ƙananan abubuwa da kana iya roƙon wani, shi ma ɗin Allah ne yake bayarwa, sai ya ƙaddara ka roƙi wani. Da Allah ba ni fensil, wannan ba wani damuwa ba ne, ba shirka ba ne. Da Allah ba ni ruwa in sha, da Allah wani ba ni aron 2000, a da Allah wani ba ni kyautar 3000. Wannan duk wasu abubuwa ne da me Allah ya kaddara a tsakaninmu wani yana iya taimaka ma wani, amma sai in Allah ya bayar. Shi ɗin ma in Allah bai bayar ba, rabanka ne Allah ya bayar amma ta hannun wancan. Wani lokacin Allah yakan je ko rabanka ya bi ta hannun maƙiyinka, kuma dole ya ɗauka ya baka. Da haka kar wani ya ji a ransa cewa shine dalilin arzikin wane ko sababin wane ko shine ya ba wane. A'a, Allah ne mai bayarwa. Kuma kar wani ya ji cewa wai zai iya roƙon wani ba Allah ba. Kuma wannan fa kowaye, ko annabin Allah ne, ko annabawa ba a roƙon su, sai dai a roƙe su su roƙi Allah ya bayar. Su suka faɗa, annabin ne faɗa, idan sa'alta fas'alillah. Idan za ka roƙa, ka tambaya, ka tambayi Allah. To ya wani zai zo ya ce ka sa shi a gaba ka roƙe shi ka manta Allah saboda baka da wayo? Yanzu wannan ɗan adam mai kashi a cikinsa, Wannan ɗan adam da yana iya yin zazzaɓi, yana iya masassara. Wannan ɗan adam da yana iya yin talauci. Wannan ɗan adam ɗin da yana iya zama bai da shi. Wai kuma shine in zaka zo ka roƙa kuma ka roƙe shi, kuma dan lalacewa da gajeren tunani sun toshe ma ƙwaƙwalwa, ka je wai kabari wanda yake kwance yake binne a cikin kabari, Allahu a'lamu da halin da yake ciki. Dan duk wanda ya shiga kabari fa Allahu a'lamu, in dai ba annabi ba ne shi ko sahabi. To ya zaka je kana roƙon kabari? Ha, kai fa mai rai ma an ce ka roƙe shi, ka roƙi Allah. Idza sa'alta fas'alillah. To in an ce mai rai ma ka roƙe shi, ka roƙi Allah, to ya zaka je ka roƙi kabari? To wasu kan ma rashin hankali ya kai ga itace suke roƙa. Mutum ya je ya sa itace a gaba ita roƙa, gunki ko bishiya. Akwai masu roƙon wata, akwai masu roƙon rana, akwai masu roƙon tauraro. Wani gani yake in ya rabu da mai gidansa wani ya talauce, kuma shi ma mai gidan gani yake in dai ya ƙyale wani, wani zai talauce. Ai da ba dan mun riƙe wani ba da yana cikin bala'i yanzu. A'a alaji, ai arzikinsa ne kurin Allah ya kawo ta hannunka. In ka mutu ma wallahi sai ya ci. Ku lura da wani abu fa, uwar da take ba wa ɗa nono fa, ciwo zai zo ya kashe ta, yaron yana cikin tsakiyar shan nono, amma yaron nan ya zo ya rayu. A'a, ashe ajiya aka bata nonon kenan, ko bata nan Allah zai ba da nonon ta wani wuri ya je ya sha. To haka arzikinka yake. Kuma duk inda arzikin mutum yake, wallahi malam, kafin ya mutu sai ya kai gare shi ya ci shi. Kamar baka gane ba, duk abin da Allah ya rubuta za ka same shi kafin ka mutu, ko a bangon duniya yake, sai an kai ka hau wurin ka ciyo shi ka dawo. In a sama yake sai ka je ka ciyo shi. Annabi ya ce Allah ya yi alkawari, lan tamuta nafsan, babu wata rai da za ta mutu hatta tastakmila rizqa Allah, sai ta cika arzikin da Allah ya mata. Duk wanda Allah ya kawo shi duniya ba zai mutu ba sai ya gama cinye arzikinsa tas. Kullum me zan tada hankali na? Wallahi in yau na samu alhamdulillah, in ban samu ba na san gobe rabona yana nan. Tunda ba a kashe wancan da yunwa ba, ni ma na san Allah bai zai kashe ni ba. To me ya kai ka na zuwa ka ɗauka kayan wani? Me ya kai ka na yin hassada ga wani? Shi nasa aka bashi, kai ma da naka. To me na duna damuwa don wani ya mallaka ni ban mallaka ba? Me a ciki? Da Allah ya zo raba tsawo ma, ai kaga sai ya sa shi dogo kai kuma gajere. Me yasa baka yi fushi ba? To haka arziki ma, ya bashi 100,000 kai baka 30,000, me a ciki? Ya mai da wancan mace ya yi ta, kai kuma yi ka namiji. Allah ya yi wani fari, wani ya yi baki. Allah ya yi wani mai nisan kwana sai ya gaji ya mutu, ya ƙi mutuwan. Wani kuma yana cikin tsakiyar son rayuwar kuma Allah ya kashe shi. Haka rayuwa take. Fahimtar wannan zai baka sauƙi. Kawai mu abin da aka ce mu yi a duniya, mu yi iya abin da za mu yi, bar wa Allah sauran lamari. Zan je makaranta, zan yi karatu, in na gama karatu zan nemi aiki. Waye mai ban aiki? Allah ne. Shikenan. Amma ba zan zauna ban yi ilimi ba, saboda an ce mu tashi mu motsa, saboda in samo wa kaina daraja da matsayi. Amma waye mai bayarwa? Allah. Shikenan. Ka wahala Allah ya baka. Ba wani wanda zai baka in ba Allah ba. Wannan aƙida ce mai muhimmanci ku gane ta. Kaga duk wanda ya fahimci wannan, kaga ba buƙatar ya je kabari yana roƙon kabari. Wai yanzu lalacewar mutane ta kai ba, duba jan carbi da kake gani. Wallahi sai a baka wai sunan wani. Maimakon ka kira subhanallahi Allah fa, sai ga suna kiran sunan wani, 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 wani. Sai ka yi cikin carbi kuma ka shafa a fuska. Ka zama mushriki. Ka zama mushriki. Ashrakta billah. Ka yi shirka da Allah. To wai idan akwai wani wanda ya cancanta a tambaye shi, a roƙe shi, wani ba annabi ba ne? To annabin ne ce za su alta fas'alillah.
In za ka roƙa, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, al-isti'ana talabul aun, neman agaji, neman tanyo, ko talabul i'ana, neman taimako. Ka gajiya, to ka nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya ce da shi Mu'azu, kaga wannan yaro ne ƙarami ake koya masa aqida. Tun wuri ka koya wa ɗanka ya san Allah fa, kai ya wayi gari ya daina bauta wani ba Allah ba. Duk wani bayani da za a kan wani mutum, ai yana da matsayi kaza, ai shi kaza ma yake yi, ai ta faɗan abubuwa na ƙarya wanda hankali ma bai zai ɗauka ba. Kai ai ka je makaranta kana ji kawai kai dariya ka wuce ka rabu da su, ƙarya suke. Inda ɗan adam ne yana ƙarƙashin Allah, kuma Allah ne yake iya masa komai. Wa'alam, ka sani annal ummata, da a ce dukkan al'umma, in an ce al'umma jami'ul makhluqin, al'umma ba sai ya mutane ba, duk wata halitta shine al'umma. Kana nasu ummatan wahida, ana nufin nan jama'a wahida. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Anan abin da ake nufi wato dukkan halittu, annabi yake gaya Mu'azu, law ijtama'at ala an yanfa'uka, duk halittu ba mutane ba, har da aljanu da mutane da dabbobi da itatuwa da iskoki da komai, da za su haɗu ga baki ɗayansu shine law ijtama'at ala an yanfa'uka, dan su taimake ka bi shay'in da wani abu, lam yanfa'uka, ba za su taɓa taimakon ka ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ka gani? Sai da abin da Allah ya riga ya rubuta ma. Yanzu muna so mu taimaki wani a nan, kun ga yawan mu nan, a ce duk university ɗin nan gaba ɗaya mu ce mun yi alkawari sai mun azurta wani a cikin mu ya zama mai kuɗi, wallahi ba mu isa ba. Za mu gama tara masa kuɗin kuma ya cinye ya zama talaka, saboda abin da Allah ya rubuta mai talauci. Duk karo-karon da za su yi maka ba su isa su tara maka abin da Allah bai rubuta maka ba. Duk wani taimakon da wani ɗan adam zai maka bai isa ya maka wani taimakon da ba Allah ne ya rubuta shi ne iya abin da za ka samu ba. Duk ƙoƙarin da za ka yi na karatun jarabawa, abin da Allah ya rubuta za ka ci shi ne za ka ci. Da haka taron jama'a ba su isa su yi wa mutum gatan da Allah bai mai ba, shine abin da hadisin yake nufi. Kaga wannan hadisin yana nuna maka duk wanda ya dogara da mutane bai dogara da Allah ba, ya asara. To ai ba za su iya maka ba sai da abin da Allah nan dai ya rubuta ma. Yace wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay. Mu'azu ake gaya wa, annabi yake gaya ma, yana matsayin yaro. Karatu ne na yaro ake ce, a ce da duk duniya duk halitta za su haɗu don su cuce ka. Ina wanda aka sa masa tsoron ɗan adam ba tsoron Allah ba? To duk halitta in za su yi tarayya don su cuce ka, wallahi ba su isa su cuce ka ba sai da abin da Allah ya rubuta za su iya cutar ka. In ba haka ba, sai wani sababi ya zo da cutar kuma ta koma kansu. Ba su isa su cutar da kai ba, ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta. In Allah ya rubuta za ka cutu, za ka cutu. In bai rubuta ba, duk sharrin da za su yi maka malam sai dai ya zama taki. Yau nawa ne mutanen da ake nufin a danne su, sai kuma kaga iya ana danne suna da bullowa. In an danne su sai su bullo can, in an danne can ana bullo nan. Kana nan a ma'aikata ana ta maka bakin ciki, Allah ya maka wata baiwa, su toshe can sai Allah ya baka nan, su toshe can Allah ya baka nan. Yasa ba mai wahalar banza irin dan bakin ciki. Wallahi kana bata kanka lokaci ne. Kuma ba abu mai ciwo irin bakin ciki ma aikin gwamnati, aikin da ba na gidan tsohuwarka ba. To haka ne mana, kowa fa zuwa ya tafi. Yau in wane ya samu ci gaba, ya samu ƙarin matsayi, albashinka ne zai ragu? Ba albashinka ba ne zai ragu. In wane ya samu girma, kai naka girman aka raga aka bashi? Nasu daban naka daban. Wai karnuka sun zo suna cin abinci da manya da yara, sai wani ya zo yana haushi a cikinsu, sai ci ɗaya ya ce wa ɗaya, to me na zafi, ka ci naka na cinawa, dafa karnuka ne. Ya ce zan cinawa kai ma ka ci naka.
Haka rayuwa take. To wani sai ya kasa bacci, wani yana ƙoƙarin ya dankwafe dan uwansa, an kawo takardarsa ka danne, yayi kace bai iya ba, sai na karya wani, in dai ina tare da wani bai isa ya kaza ba. Kai kuma mala'ika mutuwa yana bin ka baka sani ba. Za ka zo ranar da ka mutu, wataƙila kuma daga ranar za a fara rubuta mai ci gabansa. Kar ka yi bakin ciki, ba ruwanka da kowa, kowa ya je nemi nasa. Yau ni me damuwa ta, na samu nawa, kai ma ka je ka samu naka. Albashin da za a ƙara mun kuɗi na ne, kuɗin babana ne? Ba kuɗi na ba ne, ba na babana ba ne, kuma ba raguwa za ka yi ba. Sai me kai ta mutane bakin ciki ka hana ci gaba? In ka taimaka masa ya ci gaba, ka taimaki matarsa, ka taimaki 'ya'yansa. Ko bai san kai ka taimake shi ba, ai mai sama ya san kai ka taimaka masa. Kai ma kuma zai baka naka taimakon a baya. Da haka kar mu yi bakin ciki, kuma kar mu taɓa tsammanin za mu iya cutar wani ba tare da Allah ya yarda mu cutar da shi ba. Abin da ba ku gane ba, da yawa yawa idan mutum ya nufa shi sharri wa wani, to in dai ba Allah ya rubuta wannan sharrin zai same shi ba, to sharrin ribas yake yi, wallahi sai ya dawo maka kanka. Kawai sai dai ka ga bala'i yana samun ka. Kai ake jin tsoro, amma ka waye gari yanzu kai kake jin tsoron mutane. Ka buga ne ya faɗo kanka, saboda wancan ya samu kariya, wataƙila yana da ƙarfin addu'a, wataƙila baya bacci da wuri ko kuma baya bacci da yawa. Kai kuma mushriki ne, kai kuma matsafi ne, kai kuma ɗan ta'adda ne. Ashe ya fi ka tsayuwar dare. Sai ka je ka ƙulla masa sharrin, sai kuma abin ya riba sai ya dawo kanka. Da haka in sharrin ma za ka yi, Bahaushe ce in za ka tona rijiya ramin mugunta, tona shi daidai tsawonka. Wannan fa karatu ne mai kyau, dan zai iya yiwuwa wannan ramin kai za ka faɗa cikinsa. Ku bi hankali da duniya. Manzo Allah ya ce rufi a ce al-aqlam, ai an gama zance. In an ce rufi a ce al-aqlam wa jaffati suhuf, an yi rubutu tuntunin an gama, har an ɗauke alƙalami. Duk abin da zai faru a duniya da alƙalami ɗaya Allah rubuta shi. Wai ka san yadda karatun yake malam? Tun da Allah ya fara yin duniya, kafin ya fara duniya manzo Allah ce awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam. Abu na farko da Allah ya fara halitta shine alƙalam, alƙalami. Fa qala lahu uktub. Allah ya ce da alƙalami yi rubutu. Alƙalami yayi magana ya ce ya rabbi ma aktub, madha aktub, me zan rubuta ya Allah? Allah ya ce da alƙalami ka rubuta duk abin da zai kasance a duniyar nan. Har wannan maganar da nake maka malam, alƙalami ɗaya duk ya rubuta shi. Kawai aka ga alƙalami ya caku kawai yana ta rubutu, kawai yana ta rubutu, yana ta rubutu. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alƙalami ɗaya ne. Kai ya miskini, dan ka sani cewa rayuwarka tana cikin abin tausayi. Duk abin da za a duniyar ma gaba ɗaya ba wai ƙasar ku ba, alƙalami ɗaya ne ya rubuta. Allah ya ce rubuta. Ba wai Allah ne ya sa da hannunsa ya ta rubutawa da ya dace da shi ba. Alƙalamin aka ce ita rubuta duk abin da zai kasance. Allah ya kimtsa wa alƙalamin ilimin abin da zai faru duk shi da aka rubuta. Sai da ya gama rubuta komai, har shigowar yaran nan masallacin nan, kun ga suna shigowa, wallahi an rubuta mana, wallahi an rubuta. Ai ba mu da, wato ba mu da wani abin da za mu yi face dama Allah ya riga. Ai Allah kenan, ai Allah kenan. Kai baka ganewa. Yanzu nan fa direban jirgi zai hau jirgi daga nan zai tafi America, daga ƙasa ake setting ɗinsa fa, an san awa nawa zai, ko ba haka ba ne? Kafin fa ka tashi fa direban zai ce maka za mu yi awa 4 da minti 3. Saudiya zai je, Iraki zai je, Kuwait zai je, za mu yi awa 10 a sama. Kuma har ya gaya maka za mu yi tafiya feet kaza ne, za kuma tsawon taku kaza ne, za mu luluka sama mu kai kaza. Kurin fa kunna shi zai ya bashi ta tafiya. Yanzu ɗan adam ma ya iya wannan, kuma sai ya gagara Allah, wai Allah ya shirya abin da za a rayu a duniya. Ina akan kalla, ina Allah ya fi ƙarfin nan. Rufi'atil aqlam, an ɗauke alƙalman rubutu gaba ɗaya. In ka ga an daga alƙalami ba an gama rubutu ba, ana so a gaya maka duniyar ta kama ba duk an gama rubuce ta, abin da zai faru kana ɓata kanka lokaci ne.
Duk wanda yake tunanin zai tsare wani ya hana shi tafiya, a ina, inda Allah ya rubuta masa wallahi sai ya tafi. Wajaffati suhuf, takaddu har sun bushe. Turikatil kitaba biha, an daina rubutu saboda abinda Allah yake so a yi dan ya gama fada. Sannan takaddar ma har ta bushe. Kitabatul maqadir, dukkan wata kaddara da za ta faru Allah ya sa a rubuta. To me ake nema? Babu. Hadisin Tirmidhi ne yace hadisi hasan sai. A wata riwaya ta Tirmidhi yace da Mu'azu, ihfazillah tajidhu amamak, ka kiyaye Allah. Na gaya muku me kiyaye wa Allah ko? To zaka samu Allah a gabanka. Kowa kan ba so yake ya zama yana kusa da Allah ba? To in ka kiyaye dokokin Allah to ga Allah a gabanka. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shiddati. Ta'arraf, kalmar ta'arraf ana nufin ka tuna da Allah, ka manta da Allah. Lalle ka rinka tuno Allah lokacin da kake cikin wadata, inda kuɗi aljihunka ka tuna Allah, kaka je ka kama zina da shan giya da zalunci. In kana da mulki kar ka manta, ka ɗauka kai ne kake mulkin kowa, kai ma Allah yana mulkar ka. In ka samu wadata ka bawa wanda bai da shi, ka tuna Allah shi ya baka. Kar wadata ta sa ka saba wa Allah. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shiddati. Kai kuma idan ka shiga cikin kunci da tsanani Allah zai tuna da kai. Ba shi kenan ba, ka samu ka tuna Allah. Da yawa daga cikin damuwar mu ƴan uwana, idan muka samu mulki sai mu manta Allah. Allah kiyaye. In mutum ya samu rufin asiri sai ya manta Ubangiji, yayi ta ta'adi. In kaga ya tuna Allah, an dan daga kafar batirinsa an ɗora mai ciwo ko kuma kuɗin ya ga suna baya, to lokacin zai lazimci carbi da masallaci, saboda ɗan abin da yake samu ya ga yana yin ƙasa. Amma lokacin da yake samu yana ganin cewa ai shi kawai ya riga ya samu, ba sai ya tuna Allah ba. Butulu kenan. Duk wanda ya tuna da Allah lokacin da yake cikin walwala hada-hada, to insha Allah shi kuma in ya shiga cikin matsi Allah zai tuna da shi. Kuma kar ka manta, ita rayuwa fa haka take, kamar juyin ƙosai ne, a juya can a juya nan, a juya can a juya nan. Idan yanzu kana cikin ni'imar, gobe baka sani ba, wallahi tallahi ba a cikin ni'imar kake ba. Babu wani mai garanti. Yau malam idan aiki muke muna karɓan albashi, a lokacin akwai lokacin da mutum zai ritaya ya zo ya zauna a gida kawai. Dan wannan ni'imar da kake gani kana hada-hada, ka shiga cikin ɗalibai su gaishe ka, ka shiga ofis ka yi aiki, a yi hada-hada, a gaisa da mutane, a yi raha, wallahi ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ranar da suka ce ka yi ritaya ko ka gama makaranta ka koma gida, duk wannan ni'imar haɗuwa da mutanen da waye-waye ka daina yi. To sai kuma mutum ya fara lissafin me zai yi. Idan ka samu dama yi amfani da ita kurin. Taimaki wanda za ka taimaka, taimaki kanka, gina kanka, gina al'ummarka, yi aikin alheri don gobe kai ma Allah ya maka lokacin da ka shiga cikin kunci da matsi. Malamai suka ce duk wanda ya samu wadata ya taimaki mutane lokacin wadata, to in talaucinsa ya zo ba a gane talaucinsa. Wani mutum ya zo ya same ni ya ce, malam Allah gaskiya ne. Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce malam na kai lokacin da a kasuwarmu kuɗi na ba na iya kai su banki saboda bala'in yawansu, sai dai motocin banki suke zuwa da escort na 'yan sanda a buɗe shagona a italo da kuɗi malam, saboda ciniki. Ya ce malam yara na suna irga kuɗi, suna loda kuɗi kamar yadda suke loda katon ɗin omo da sabulu, haka suke loda kuɗi a cikin mota malam. Ya ce ‘ya'yana sun sha kwana a banki ana counting kuɗi, kwana ciram ba a gama ba. Karatu nake wata ran da asuba ya zo wucewa da ƙafa, Ya ji ina wani karatu makamancin wannan, sai ya ce bari ya tsaya. Ya ce, malam, ina so in shaida maka duk wata mota da ka sani ta hawa a garin nan na taɓa mallakanta a zamani na. Ya ce tireloli ban san adadin nawa ba, a kori kura, a kori kura, bus bus, gidaje a nan da waje. Ya ce amma abin da ke ban mamaki, yadda ka san an yi ruwa an ɗauke, malam, gani ban mutu ba, wannan kayan duk sun ƙare. Ya ce malam, na ga jarrabawar Ubangiji. Yaya aka yi? Ce wallahi a hankali suke ƙarewa, suna ta ƙarewa, suna ta ƙarewa, suna ta ƙarewa. Ya ce yau malam, na so in shaida maka ba abin da na mallaka in ban da gidan da nake zaune, shi ma na yi niyyar in sai da shi in rage tsawo, ‘ya'yana suka hana ni. Da na sai da shi in sayi ɗan ƙarami a wata unguwa. Ya ce amma ina so in shaida maka yau, ‘yan dako a lokaci na, ‘yan dako na na shagona da na taimake su, malam ka san yanzu su ne in na zo kasuwa sai su gaishe ni su bani 5,000, 10,000. ‘Yan dako a shagona yanzu sun yi kuɗi, ni kuma na talauce. Alhaji wane da dako yake a shagona, Alhaji wane da shi ke ɗauko min butar alwala, Alhaji wane yau da shi yake ɗauko min sallah yanzu ta masallacin juma'a, yau su ne attajirai a kasuwan nan. Ya ce wane sai ya ɗauko dila ɗaya bani, wane ya ɗauko kaya, ce Alhaji ga wannan a ɗan ɗora wani abu. Yanzu me ya tsare masa talaucinsa? A haka yake tafiya. Ce sau da yawa sai in tafi kasuwa da ƙafa don ba da kuɗin da na hau, ga tarin iyali, ga 'ya'ya ƙanana. Ka san cikin jaraba da Ubangiji zai maka, idan Allah ya jarabe ka da mugun talauci kuma da ƙananan yara, su matsalar su ba san babu ba. Ƙananan yara masu rarrafe da abin da masu majinan nan a fiska, ka ya sa da wahalar sha'ani wallahi. Kuma Allah ya jarabe ka matarka ba fashi, duk shekara sai ta kawo maka, kaga ta gama da kai. To haka ne mana, ya za ka yi? Ita ba ruwanta da babu. Yara ƙanana ba su san babu ba. Shi yaro kai koyaushe zai ce baba ba ni, saboda ba da mai bashi in ba babansa ba. Haka za ka sa suka fashe da kuka, gashi suna son abin da da ka fi ƙarfinsa yanzu ya fi ƙarfinka. Ku kula fa da rayuwa, rayuwa wa'azi ce. Da haka duk wanda ya samu opportunity, ya yi using opportunity ɗin nan ya taimaki mutane. Wallahi duk wanda ya taimaki mutane baya faɗuwa a ƙasa banza. Ku yi, ku gwada ku gani, akwai alheri a ciki. To in ka tuna Allah lokacin kana cikin wadata, shi kuma Allah zai tuna ka lokacin da kake cikin kunci. Annabi ya daɗa gaya wa Mu'azu ya ce wa'alam, ka sani, duk Mu'azu ake wa'azi, annama akhta'aka lam yakun liyusibak. Duk abin da ya kauce maka to dama fa ba zai same ka ba. Kai ta neman wani aiki, kai ta nema, ka cike takardu, an yi interview, har an zo ana congratulation, kawai sai ka ji sanarwa an sanar da wani ba kai ba. Wa'alam annama akhta'aka lam yakun liyusibak. Abinda duk ya kuskure maka bai same ka ba, to daman ba naka ba ne. Sai ka ce ayya, ashe ba rabona ba ne, rabon wani ne, nawa yana nan tafe nan gaba. Wataƙila Allah ya canja maka da wani abu. Ka manta, ka zo za ka tsallaka mota, fiw, sai ga mota ta ka ce kai, ashe da ba dan na yi sauri ba da ta buge ni. Wa alam annama akhta'aka lam yakun liyusibaka. Ko da baka yi saurin ba, sai ya taka birki, bai isa ya taka ka ba, saboda daman Allah bai rubuta a destiny cewa zai same ka ba. Ban sani ko kana ganewa. Duk abin da Allah ya kuskure maka bai same ka ba, to daman a ainihi a rubutun alƙalamin nan daman bai zai same ka ba. In ka ga baka yi ciwo ba, an yi ta yin ciwo, an yi ta yin ciwo, ya tsallake ka, ba wai wayanka ba ne. Ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Ka nema, ka nema, sai kubuce maka. Kujera ce ka nema ta siyasa, suka ba wani, ba komai. Wa alam annama akhta'aka lam yakun liyusibak wa ma asabaka lam yakun liyukhti'ak. Duk abin da kuma ya same ka, to wallahi daman bai zai kauce maka ba.
Wannan ruwan in Allah ya rubuta nawa ne, ka gan shi an ajiye shi a nan, to duk masifar mutum da ishirwarsa wallahi bai isa ya sha shi ba, nawa ne. Saboda Allah ya riga ya rubuta mai nawa ne, kafin ka farga ma za ga na ture shi kawai. To amma in ba nawa ba ne, wataƙila ina magana sai in tumbure da shi, kafin a ɗauke shi ya tsiyaye. Ma akhtaka lam yakun li yusibak. Rabanka ko yana bakin tsuntsu ne sai ya sako ka ci. Rabanka ko kifi ne ya ɗauka ya linƙaya da shi, wallahi sai an kama kifin ya fito kuma ka ci. Aƙida ce mai kyau ana. Haka kuma in abu ya same ka, daman bai isa ya kauce ma ba. Da haka in abu ya same ka shikenan, ba wani wanda ya isa ya ɗauke maka ƙaddara. Wallahi Allah ne ya ɗora maka kuma shi zai yaye maka. Alhaji ai da ka sani asara ce su same ka. Alhaji ai da ka kula da ka sani da ka mana magana. A muku magana akram kallah, me zaka iya yi? Ai akwai abubuwan da ake bayarwa na kafiya, ana kafe gida, ana kafe shago. Bai isa ya hana ba wallahi. Kuma in ya kubuce maka bai isa ya dawo maka da shi ba. Duk ƙarya suke muku ce wai abu kaza ya tafi, mu muna ganin sa mun san wanda ya ɗauka. A'a, sai dai su shirka, sai dai su ƙarya. Wa alam anna an-nasr ma'a as-sabri. Ka Allahu akbar, magana annabi akwai daɗi. Yace wa ma'azu, ka sani duk inda nasara take, duk inda kaga an yi nasara to an yi haƙuri. Ka gane karatu? Yanzu ba za ka gama jami'a ba shekara 4, shekara 5, shekara kaza, ba za ka samu nasara ba. Ka je a baka ofis, ka zama ana janka a mota, ka zama ana kaza. Annan nasara ma'a sabri. In ka tuno rayuwar da kai ta yi layin banɗaki, kashi a gona, wahala, kuɗinka ya ƙare, gida ba a turo maka kuɗi ba, ka yi azumi ba ka da abin da za ka yi buɗe baki. Annan nasara ma'a sabri. Ba a cin nasara a rayuwa sai an yi haƙuri. Ɗan siyasa mai neman kujerar siyasa bai isa ya ci kujerar siyasa ba sai ya haƙuri, sai an zage shi, sai an mai barazana. Duk wani wanda kaga ya kai wani position fa, in zai karanta maka rayuwarsa, wallahi tallahi malam sai da ya haƙuri. Ha, to yaya wani zai zo yana neman cin nasara akan wani abu kuma wai shi bai zai haƙuri ba? Ka yi haƙuri, ka ta neman, yau ka faɗi gobe ka tashi, yau ka faɗi gobe ka tashi. Kawai ka rinka cewa annan nasara ma'as sabri, annan nasara ma'as sabri. Zaka wahala. Wani aka yi ta danne shi a gida, aka yi ta danne shi, aka ƙi a kai shi makarantar kuɗi, aka kai shi makarantar gwamnati. In yaran gida sun zo su a kewaye su, a ware su, a ba su abinci su ci, shi kuma sai a aike shi. In ya dawo sai a ce abincin ya ƙare. Ya ce haka aka yi ta nuna masa bambanci a gidan da ake riƙe da shi. Su an kai su makarantar kuɗi, shi kuma aka bar shi makarantar gwamnati. Da Allah ya zo juya lamarinsa, sai da ya zo duk gidan nan shi yake ci da su. Sun danne shi, ya yi haƙuri, amma yanzu ba gashi ya samu nasara ba. Wani ya samu arziki, ya samu wadata da rufin asiri, ya samu matsayi. Mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, amma ta mutu ne da baƙin cikin kishiyarta. Ya ce wallahi malam mun sani wannan matar babanmu ɗin babu azabar da bata yi wa uwarmu ba. Mu ma bata ƙyale mu, ta uwarmu ma bata ƙyale mu, ballanta mu. Ya ce yau Allah da ikonsa malam yau gashi gaba ɗaya gidan ya dawo hannuna. Shi mahaifin nawa yana tsuguni, ni nake ci da gidan. Kuma zuwa take tana cewa ni ɗanta ne, kuma ni na san ƙarya take, ni ba ɗanta ba ne. Ya ce ni uwata ta mutu. Ya ce yanzu ne take runguma ta bayan ta manta azaba da bala'in da ta yi mini. Ya ce malam matar nan ta zo tana asibiti tana magagin mutuwa, amma ni na yi alƙawari wallahi ba zan yafe mata ba. Na ce a'a, kai haƙuri. Ya ce wallahi in na tuna zan yafe mata ji nake kamar jini na zai hau. Ya ce saboda bala'in da ta yi. Na ce to kai yanzu kai ka manta duk danne ka da ta ba gashi Allah ya ɗaga ka ba, ta hana ka tashi. Malam dawa fa za ka sa ta a ƙarƙashin dutse, dawa ka ɗora dutse a kan dawa, Idan Allah ya kaddara za ta fito haka, za ta ta tafiya, ta ta tafiya, ta tafiya, sai ta je ƙarshen dutsen sai ta fito haka. Ai shine wai ma'anar rayuwar ɗan adam, duk inda ka danne mutum wallahi Allah ya zai fito, wallahi sai ya fito. Na ce kai haƙuri. Ya ce wallahi zan yafe mata amma ba dan ina so ba kawai. Na ce kai haƙuri fa, kada Allah ya jarabe ka. Ka je kai mata abin duniya, ka taimaka mata, kai mata addu'a, kuma ka ce ka yafe mata. Ɗalibai, ku yi haƙuri, kuna da nasara a gabanku. Kuma duk shi neman ilimi, duk duniya neman ilimi, ko a Ingila kake ko a ina kake, wallahi wahala ne. Yanzu ni na yi karatu a jami'ar Madina a Saudiya cikin wadata da yalwa, amma wallahi in na gaya ma rayuwar karatun da na yi lokacin, irin yadda nake kushe yanayin da nake ciki, ina ganin a takure nake. Allah Allah muke a gama jaraba mu taho mu baro. Ɗalibi ba za a ce ba za ka tsaya kai hajji ba, ce kai gida zan je kaji. Wallahi ce ka tsaya kai aikin hajji kai. Karatu duk inda ko ina ne karatu, wato ba ci da sha shi ne daɗin karatun ba. Kaga wannan fargaban da tunanin abin da aka koya ma za a tambaye ka ya ishe ka bala'i. Kaga wannan shekaru da yake jiran ka, za ka gama ko ba za ka gama ba, ya ishe ka tashi hankali. To amma ya za ka yi? Ba a taɓa ci gaba ba sai an wahala. Ni ina so ku gane karatun nan, musamman ku matasa. Duk wanda ya ce zai gaggawa, manista ajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggawa ɗauko abu kafin lokaci ya zo, ya ce bari ya gaggawa ya je, sai an haramta masa samun abu. Kai haƙuri kai karatu ka ci jaraba, sai kai gaggawa ka je ka ɗauko littafi kana kuma suka kama ka, sai su kore ka a makarantar, uqiba bi hirmanihi. Kai haƙuri ka kai matsayinka, kar ka ce za ka ƙone kafin ka tafasa. An taɓa ruwa ya taɓa ƙonewa kafin ya tafasa? Ina duk ruwan da kaga ya ƙone ya yi baƙi, ruwa a tukun ya ƙone sai da ya ta me ya ta tafasa. To yau yaranmu, matasanmu, abin da suke so su ƙone kafin su tafasa. Mutum wai sai ya tsallake matakin rayuwa, ba zai yi ba. Dole sai ka wahala, wallahi tallahi. Ka gane wannan ka huta kawai. Yanzu kana marhalar wahala ne, kurin ka gane kai wahalalle ne. To ai dole ne aka ramka in kai wannan shine sai ka huta. Hawan jini bai zai dame ka ba. Kawai ka ce mun shigo gwagwarmaya, za mu buga mu gani. To shine sai yake cewa wa annal faraja ma al karb. Allahu akbar. Annabi ya ce duk inda ka ga buɗi, in dai an yi wa mutum buɗi, to ko yana tare da baƙin ciki. In dai mutum ya samu fatahi, ya samu buɗi, to ka tambaye shi kafin ya je hanyar buɗin nan, baƙin ciki nawa ya gani. Ya samu wancan, kai sai ya tsallake ka. Kana neman buɗi ne ko? To ka tuna baƙin cikin da zaka gamu da shi a hanya. Domin Umar fa an yi rayuwa ta wahala, an yi kaza, ya hau mulki. A nan gudun muka karanta da ku wani ya zo rutsa Umar, ya zo ya ce da shi kai marowaci ne, kai azzalimi ne. Dubi girman Umar. Amma kuma khalifa ne, har duniya ta tashi za a yi ta, ya samu ambato, ya samu credit, sunansa ba zai ɓuya ba, amma ya samu matsayin Umar ɗin a banza. Ordinary mutum ya zo ya same shi, ya kalli Umar, ya duba fuskarsa, ya ce kai azzalimi ne, marowaci. Ya ce baka ba mu taimako, baka mana kaza. Umar ya shirya zai hambare shi. Wani sahabi ya ce ayya ayya, ka manta Allah ya ce masu haɗiyar fushi, wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinina. Kai kuma Umar an san kai mai tsayawa ne akan dokar Allah. Allah ya ce kar ka mai da mummuna da mummuna. Aka cutar da annabi, yana matsayin annabi, Allah ya mai buɗe ya zama annabi.